فأسكناه في الأرض.
Ayya.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce mu muka saukar da ruwa ma'an ɗahura, wato ruwa mai tsarki. Duka ruwan sama yana da tsarki. Idan mutum akwai janaba a jikinsa, idan ana ruwan sama, in ya shiga ruwan sama kawai, in ruwa ya jiƙa shi, suka ce wato janaban nan in ya gugguge ko ina, ya gugguge wajen gwiwan hannu, in hannu ya fara tattarewa da gwiwa, in ya fara tattarewa, duk ruwa ya shiga wajen, sannan ya wanke kanshi ya cuccuɗa. Shi yasa mata da suke kitson attach, ruwa fa baya shiga kansu. Mata da suke kitson barira, ruwa fa baya shiga kansu. Saboda haka laifi ne matan da suke sun yi kitso mai kyau, sai su ce in sun yi haila su ce ba za su yi wanka ba, su wanke kansu, saboda wai in sun yi wanka sun wanke kansu ba dryer, saboda haka wato kan zai dinga wari, sai su zauna haka wato wuta balbal. Matan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce matan da haila zai kama ta, ta zo ta yi wanka, ba ta iya wankan haila ba, ba ta wankan haila, idan kiyama ya tsaya za a sa wuta yana shiga ta bakinta, wuta na fita ta duburarta, ana dukarta a jahannama. Saboda me? Manzon Allah ya tambaya ya ce, Jibril, lokacin da nake Isra'i, me wannan matan ta yi? Ya ce matan da bata iya wankan haila ba ne. Saboda haka ku koya, ku tambaye mata malamai su koya muku. Ba wayewa ba ne a addini, ba a kunya. Ni mun gama wani abun kunya ba, in ba sa abu ba tambaya, fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu baka tambaya, ba girman kai a addini. Duk yadda ka kai ga abin da ka sani a ilimi, sai ka samu wanda ya fi ka. Saboda haka babu wani abu, babu abun kunya.